Tuni fa aka ci gaba da dambarwa tsakanin magoya jam'iyyar APC da kuma magoya jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, tun bayan wata sanarwa da Kacalla Bello Turji ya fitar akan cewa gwamnatin fara ta gabata ta jihar Zamfara ta Bello Muhammad Matawalle tana ɗaura bayan gindin 'yan ta'adda. Tuni fa magoya bayan jam'iyyar PDP suka fara yaɗa wannan sako a social media, inda magoya bayan jam'iyyar APC suka fara martani akan cewa a cikin bayanin nashi bai inganta ba, domin a cikin bayanin ma akwai wuraren da ya kurakurai. Misali, suka ce akwai inda ya ce Bello Muhammad Matawalle ya kawo 'yan ta'adda a cikin Government House da sunan sulhu, kuma har yanzu haka suna na cikin Government House. Suka ce kuma bayan ya manta cewa Bello Muhammad Matawalle fa yanzu ba shine gwamna a jihar Zamfara ba, dan jam'iyyar PDP ne, ma'ana Dr. Dauda Lawal Dare yake mulki a jihar Zamfara. Kuma Kacallan ya ce har yanzu suna Government House, kenan yanzu zaman wa suke yi? Saboda Bello Muhammad Matawalle yana aiki ne da gwamnatin tarayya, ma'ana yana Minister of Defense. Wanda bayan haka su ma suka zaƙul, kuma bayan wannan martani suka zaƙulo wani bidiyo inda wasu 'yan ta'adda suke cewa sai Dauda, sai Dauda, sai Dauda, inda nan take babu sayan jiki magoya bayan jam'iyyar PDP su ma suka fito suka fara cewa a cikin kamar magoya bayan jam'iyyar APC ba kamar ba su fahimci wannan bidiyon na waɗannan 'yan ta'adda ba, saboda bidiyon kamar masara ce ta ji wuta ta fara ɗaɗo. Suna faɗin irin zaman da gwamna yake so a yi shi za a yi, yadda ya zaɓa haka za a yi. Wanda sanin kowa ne gwamna Dauda Lawal Dare tun bayan hawan shi ya sha alwashin cewa shi fa babu sulhu tsakanin da 'yan ta'adda, babu abin da ya sani face ya fito ya fatattake su, inda ya fara ɗaukar matakin ɗiba askara da sauransu. Wanda suka ce to suna cewa ne tun da bai so a yi sulhu a ci gaba da zama haka, su ma sun bi abin da yake so, shi yasa suke cewa sai Dauda. Wanda ana cikin haka ne kuma magoya bayan jam'iyyar PDP suka ƙara fidda wani alad wanda suka ɗora cewa daga cikin lallashin Bello Turji da ɓangaren 'yan APC suke yi na cewa ya daina fidda maganganun cewa mai gidansu ke goyon bayan 'yan ta'adda, suka fidda wani alal na naira miliyan 16 kamar yadda kuke gani. Wanda a cikin alal ɗin fa magoya bayan jam'iyyar PDP sun fidda shi, magoya bayan jam'iyyar APC sai ƙara fitowa suna suka alal ɗin da cewa wurin da aka rubuta First Bank inda aka yi cycle fa babu R, kuma a tsakani akwai R, kuma babu jahilin bankin da zai yi ma alal ya rubuta haka. To kun ga ya bayyana ƙararra cewa wannan alal fa ya tabbata cewa fake alert ne, an yi editing din shi ne. Wanda ni kuma abin da na ƙara fahimta a cikin wannan alert ɗin ma, idan kuka duba inda aka rubuta 16 million sai aka yi point, wanda kuma dukkanin bankin da ya tura ma miliyan 16 ko ka tura ba point za a sa, sai dai a ga slash down. Wanda to kun ga kenan wannan fake alert ne. Kuma dai menene, ba abin da muke so a ɓata lokaci ana yi kenan a jihar Zamfara ba. Sanin kowa ne al'umma suna cikin bala'i da tashin hankali tun shekaru da yawa da suka shuɗe baya. Ana samun matsaloli na 'yan ta'adda, bandit suna kai hare-hare wurare daban-daban. Abin da ya fi kamata ga duk wani mai kishin jihar Zamfara, tun daga ɓangaren mu na NPDP da ɓangaren APC, kamata ya fito a ci gaba da yin addu'a, a koma ga Allah, a ci gaba da tuba, ana yin addu'o'i, ana sauka Alƙur'ani, ana kuma salloli, ana sauka na cewa Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Waɗanda suke yi, Ubangiji Allah ya ba su iko da damar tuba su aje makamansu. Idan ba su da zuciyar yin haka, Ubangiji Allah ya mana tsari da su, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kawo ƙarshen wannan matsala, ya taimaki shugabanninmu, ya ci gaba da ba su dama da ikon kai ƙarshen wannan. A haɗa kai, a zama united, a zama abu guda, ɓangaren APC da PDP. Ba namu ba ne nuna bambancin jam'iyya ko ɓangaranci akan harkar tsaro, saboda idan kai baka cikinta, to 'yan uwa na karkara na ƙauye suna cikin wannan matsaloli. Ya kamata mu fito mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali, saboda jarabawa ce. Ubangiji Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa, ya kawo ƙarshen dukkanin wannan abun da ake fama da shi. Allah ya samu dace.